A mutum
A'a, ɗan Ɗan Ɗan
eh, dan sa ido. Dan sa ido. Wallahi tallahi mala ya fama.
Alhamdulillah.
Wai tambayar da nake so in yi maka.
Na'am.
Wai shi Alhaji Buba, na ga matar ba ta gidan. Shi kaɗai nake gani da shi da yaran. Ya saki matarsa ne?
Yanzu dan Allah, duk wa'azin da aka maka a masallaci, duk abin da aka tattara aka gaya maka, ka fa kashe auren mutane da yawa.
Ha?
Ya kama
Ha? Ha? Kaga wani mai tare da ya dina buɗewa?
Wannan to ba tun yaushe ya kulle abin.
To me faru?
A ni ba ka ji a baki na ba. In sai ka bi diddigi ka ga har ka kuɗin mota har garin su ka je ka ji me yake faruwa.
Wannan mai trader kwana da kwanaki ina ganin wajen a kulle. Da shi da waccan mai dan waken, ita ma na ga ta daina.
Wannan dan wake mutuwa aka mata.
Mutuwa aka yi mata?
Mutuwa aka mata.
Ka tabbatar mutuwa aka yi mata?
Ni da aka yi wannan aka yi sallaci gawa da ni, ka ce min wai na tabbata.
Wai Sani Igwe.
Eh.
Na ga kwana biyu ba kawo.
Dakata, kar dai sa idan kai ka sa oga.
A'a. Sani Igwe, kwana biyu na ga ba a sauke kaya ba. Shine nake so in tambaya. A'a, wannan matsalar da aka samu ce ta rashin shigo da kaya daga Lagos ko yaya abin yake? So nake na gano yaya abin yake.
Kai binkicen naka kaɗan kake yi. Duk garin nan uban wa kaga an sauke wa kaya a garin nan?
To haka ne.
Wa kaga an sauke wa kaya a gun?
Haka ne. To ai baka san wani abu guda ɗaya ba.
Shi ma wancan da kace ya sauke kaya, kayan wanki ne fito da su a mota a cikin kwalin MCO ya kai wanki, amma kai ta tunanin ya sauke kaya.
To abin da nake so in gane, a Hafiz TV na ga baya kasa kaya a Pub Center. Na je nan sai karamar waya, sai na ga wajen a kulle. To sai yanzu zuwa na uku kenan. Kullum sai in je in ga wajen, so nake in gano wai jarinsa ne ya kare ko kuma tafiya yayi ko kuma
Kai kuma banda abinka, mutumin da Allah ya yanke kakarsa ta yanke saka.
A ci gaba ya samu?
A nan wannan tsarin wannan mulkin namu na masu daraja aka biya mai, yanzu yana can yana koyon tukin jirgin sama.
Ina baƙin Ina baƙin ciki wallahi.
Kana baƙin ciki?
Wallahi ina baƙin ciki. Wallahi ina so in ga mutum a rana.
Malam, idan ba za ka faɗi alkhairi ba ya kamata kai shiru.
Ina so inda A kai ina haka zuciya take wallahi. Ai, ba kyau.
Yadda ka sako bakin kaya, kamata ya kaje a cire ma wannan yankin jan.
A haka zuciya take baƙiƙin. Ai ina ga ma yanda nake a rana haka so nake haka nake so kowa ya zauna a rana. Kai ni ba da kawai a hannuna yake. Da duniya na ba za ta yi sati ɗaya ba, da busa zan yi kowa ya mutu. Mu je mu tsaya gaban Ubangiji. Ai hisabi, wanda zai tafi wuta ya tafi wuta, wanda zai tafi aljanna ya tafi aljanna.
Kana nufin a can ma za ka yi sa idan ne?
A'a, ni dai ban ce maka haka ba.
Lahi lazi da kuwa za ka yi.
A
Guduma walaki an ce fa ta fi faɗin gwamma.
A yau ga Alhaji can ya fito, bayan jan tambaye shi me dalilin da yasa Hajiya ba na ganin.
Kai, wallahi Alhaji ransa a ɓace yake, kayansa ne suka faɗa jirgin ruwa wallahi. Wallahi ka je za ka iya cin duka.
To na
In gaya ma gaskiya. Wallahi kayansa ne ya baliya za a sauke shi a gaba ya faɗa.
Amma shi Sani Igwe ya haka naga kuma da sai in ga ana ta sauke kaya a bakin shagonsa, amma kwana biyu ba a sauke ba, me ko me dalili? Ko masu kuɗin ne suka karɓi kuɗin su?
Kai. Bara ka ji na gaba fa yayi gaban gaya maka.
Eh.
Shi Sani Igwe da kake gani, ba wai iya harkar waya ya tsaya ba, da a kulla harkar waya da a daina harkar waya duk ɗaya ne san makal.
To billahi lazi suna ji na tambaye shi me dalilin da yasa kwana biyu ba a sauke kaya. Ya zai mana haka ya lalata mana lissafi. Kullum muna lissafi me aka sauke, me aka janye, wace matsala aka samu. Shi yanzu kwana biyu ba mu gan shi ba. Sai na je na tambaye shi me.
Da ban niyan buɗe ma aikin ba, amma tun da magana ce ta zo da.